Waɗannan masu ilimi na wannan lokaci sama da maganar Annabi alaihi salatu wassalam. Malam, wane jan hankali malam zai akan abin?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan tambaya ta zo akan gaba na wasu an riko da sunarsa ba za a bata ba. To maganar kafin ai kusufi na wata ko na rana, waɗanda suke geographers ko astronomers suna iya faɗa mutane. To a sani gaibi iri biyu ne, akwai gaibun lahu miladun, akwai gaibun laysa lahu milad. Wannan gaibun ne lahu milad, gaibi ne da in mai ilimi ya bincika abu zai ga alamu, zai ce ga alama kaza ga kaza, saboda shi ya santa sai ya bayyana maka. Suna bin tafiyar rana, tunda Ubangiji yana cewa shamsu tajri li mustaqarri laha zalika taqdirul azizil alimi. So da magana ce ta calculation, lissafi, shi yasa ya kawo taqdirul azizil alimi, ya kawo kalmar aziz, ya kawo alim, saboda maganar ilimi ce tsantsa. Amma da ya zo wajen suranta da a ciki sai ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa huwal azizul hakimu. Kaga nan hikima ya faɗa, nan ko ilimi ne zunzurutu. Saboda haka wannan lissafe lissafen da shi suke yi, sai su faɗa kaza zai faru. In suka faɗa shi kenan ana bi abin yana faruwa, wata ya sauka ya shiga guri kaza, shi kenan wani abin zai fito a gani. Ba annabi sai bai faɗi kuskure ba. Ilimi ne, sunnatullahi ne, ya kuma ajiye, wanda ya gane ta shikenan zai ɗora akan wannan. Amma ya ce da mu inna shamsa wal qamara ayatan min ayati la la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Wannan ta faru akan gaskiya ta Annabi alaihi salam lokacin da ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, sai aka yi kusufin rana, sai labari ya shiga ana cewa rana ta taya Annabi alaihi salam, ta taya shi alhini, ta ne masa ta'aziyya, dan haka ta yi kusufi. To shi ko Annabi sallallahu gaskiya zai ɗora mutane a kai, ba dama ya bar mutane a kan ɓanna, sai ya kiran taron gaggawa da ya huɗu ba sai ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi la yankasifani li mauti ahadin wala li hayati. Ba sa kusufi dan an haifi wani ko dan wani ya mutu. Wannan aya ce ta Allah kurum ta zo. Kuma wannan abin da masu geography ko astronomy suke cewa za ta bi kaza, za a yi kusufi ƙarfe kaza zuwa kaza, lissafi ne wanda taqdirul azizul alimi shi suka bi. To idan ya farin ranar watan yana tafiya ya sauka daga hanyar ya shiga, saboda me ya sauka? Shi da ya faɗa ɗin saboda me ya sauka? Wannan shi za a tambaya. Shi annabi suke nuna mana in kun ga haka tana faruwa to akwai wani abu na Ubangiji yana so nuna mana cewa wata ba Allah ba ne, rana ba Allah bace. Akwai masu bautawa wata, akwai masu bautawa rana. In dukkaninsu da alloli ne, da ba wanda zai bata daga hanyarsa har haka ta faru. So da mai geography ya gama faɗa, amma annabi alaihi salam gaya mana ayar Allah ce, in ta faru ka imani, ka ambaci Allah, ai sallah. In na wata, in na rana ne sallah ake mai raka'a biyu, mai ruku'u biyu biyu a kowace raka'a, ai karanta Fatiha. In an karanta Fatiha, sannan in so samu ne kuma a karanta Suratul Baqara gaba ɗaya, sannan ai ruku, an ɗago a sake karanta Fatiha, sannan a karanta Suratu Ali Imran gaba ɗaya, sannan ai ruku'u a sujada, an ɗago a sake karanta Fatiha, a karanta Suratul Nisa'i gaba ɗaya, sannan ai ruku'u a ɗago a sake karanta Fatiha, a karanta Suratul Ma'ida. Haka ake sallata. In kafin a gama shi kenan. Ina ƙarami na san an taɓa yi lokacin sarkin Kano sun sai da yi wannan sallar, sai da ita ya kai. To wannan shi ake yi, kuma wannan sainin ne na cewa duniya ta taho ƙarshe, kuna yawan zinace-zinace, shi sa wannan ranar za ta dinga sauka ko watan ya dinga sauka daga hanya, ƙararrawa ake kaɗa, ku yi hankali. Ana cikin wannan mutane suna cewa ba komai, shi Allah zai sa mala'ika dama tun ran da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ta sauka, Allah sa mala'ika Israfil ya ce sa kafan a baki, lokaci yayi. Kuma zina ce za ta sa Allah ce busa ƙaho, tarwatsa alam ɗin gaba ɗaya. Saboda haka a magana na tana nan, in ka ga wannan riƙe magana Allah ka yi sallar, idan na wata ne kowa je sallar sarka a biyu. Amma a zo ana rana sakar mana bawan Allah ana ta kaɗe kaɗe, to wannan shi ma wani abu ne. Wata shekara an yi irin wannan muka to sai na ga wata mai sai da kaji Waina kwai irin sabon labari ɗin nan, ta gama ciniki, ta cika kwananta da kuɗi, sai ɗan ragowar hanji da sauransu, sai ta hango, sai ta ɗauke kwanan kuɗin, sai ta yi soro. Ai masu rana su kama da bawan Allah sai suka daka wawa, ba su bar mata tsoka ɗaya ba. Da ta bar kuɗin haka za su wai wata ne fa iwa ake cewa wai a warware. Makaɗa suna ta kiɗa, to sallah ake. Shi ma kuma wannan Nasiruddin Falaki shi ya fito da wannan. Lokacin da Genghis Khan, wato Hulaku, wanda ake kiransu akwai wata abin nan Mongolia, su lokacin da suka shigo ƙasar musulmi, wato yadda ka san wutar daji haka suke. Duk abin da suka tarar sai sun ƙone, sun kashe duk wani mai rai, su rugurguza gini su gaba. In suka sadda Ƙur'ani sai su ɗaure shi, su rataya wa kare, su daki karan Ƙur'ani itashi itarwatse a haka. Suka dinga bi ƙasa ƙasa, duk ƙasar musulmi sai suka yi kace kace da ita. To sai suka zo suka samu Nasiruddin Falaki, da suka ci gurin sai suka kama shi, suka kama malamai, suka ce sai kowane in ya nuna masa wata bajinta ta iliminsa zai sake shi. To Nasiruddin Falaki sai ya ce masa rana kaza da daddare wata zai kusufi, kamar yadda na yanzu suke faɗa. Sai ce a kai shi kurkuku aji, kai shi kurkuku aji, idan na ga yayi zan sake shi. Genghis Khan ya sha giya sai ya jandala, ya kwanta yana bacci, shi ko wanda ya sai tashe shi. Sai wata ya kusufi, aka to kurkuku a guje, aka ce ga wata kusufi, ya za a yi warke? Ya ce ina mai gida? Ya ce yana bacci, kuma ya san ba mai iya.